Ya kamata kowace jiha a arewacin Najeriya ya zamana cewa tana da wato wutar lantarki nata na musamman. Wato al'amarin cigaba na arewacin Najeriya, shugabanninmu sun ɗauke shi da wasa. Duk wani wanda zai zo garin da kake ya sa kuɗin shi, duk wani wanda zai zo garin da kake ya zuba dukiyan shi, wallahi bai damu da wai filin da za ka ba shi ba. Mu ko har yanzu arewa rigimar fili muke. Bai damu da tax ɗin da za ka sa mishi ba. Ka fahimce ni? Kuɗin da za ka karɓa a hannun shi na haraji bai damu ba. Abin da ya fi damuwa da shi shine akwai wutar lantarki? Idan akwai wutar lantarkin nan, zai ishe shi? Za ku ba shi wutar lantarki? Zai iya biyan ku kuɗin wutar lantarki? Amma jihohinmu na arewa sun kasa ganewa. Akwai filin da zai wa Dangote wahalan samu a arewacin Najeriya ne? Babu. Akwai tax ɗin da ake a arewacin Najeriya wanda Dangote ba zai iya biya ba? Babu. Amma me yasa Dangote ya fita? Wallahi ba komai ba ne, rashin infrastructure ne, wanda kuma electricity shine backbone. Duk wani cigaba na duniya da ka sani, wutar lantarki shine first. Wutar lantarki shine first energy. Yawwa. Don haka wutan Najeriya ba abin dogaro ba ne ga arewacin Najeriya. Kai, ko akwai wutan ma, national grid kaɗai ya ishe mu. Bayan national grid, ba mu da station a nan arewacin Najeriya. Mostly muna nesa ma daga station ɗin wutar lantarki, inda ma ake wutan ma gaba ɗayan shi ma, plant ɗin ma na Najeriya muna nesa da shi. Don haka wutan ma sai travelling kilometers sannan zai zo wurinmu. In ya zo wurinmu ma, in ma an samu wutan da yawa, ba mu da storage ɗin da za mu aje wannan wutan. Sannan kuma ‘yan mene ne siyasanmu suna watsi da mu, ba su damu ba. Wanda suke representative ɗinmu a federal ba su damu ba. Haka nan lokacin Buhari aka zo aka sa minista wannan Mamman, kai, la ilaha illallah, a jihan shi fa za a yi Mambila, amma ya zo ya ci amanar gwamnati, ya ƙi yin wannan project ɗin, ya ci amanar mutanen arewacin Najeriya. So da wannan ne muke kira ga dukkanin jihohin arewacin Najeriya, ba mu cire kowanne ba, dukkaninsu 19 nan, don Allah kowane jiha ya ƙoƙari ya mallaki power plant, ya dinga ƙirƙirar wutar lantarki nashi. Akwai hanya biyu. Na farko, za ku iya yin power mene ne hydro plant, wanda ake amfani da ruwan dam. Idan kuna da dam, za ku iya yashe shi, a nemo masana, a ga akwai possibility na generating electricity. Na biyu kuma, kusan shekara ba watan da zai zo ba a rana a arewacin Najeriya. Why not ba za mu yi solar power plant ba? Kowace jiha a arewacin Najeriya ta yi solar power plant. Wannan wutan da za a yi ta gwamnati ta grid, a bar wa talakawa su sha. Wanda kuma jihohi za su yi nasu, sai ta bar wa ‘yan kasuwa, ta ba wa industries, ta ba wa ‘yan kasuwa wannan, ta ba wa centers, hub centers, ICT centers, economic centers da abubuwa dai na bunƙasa ci gaba. In ma ba ku da shi, yanzu misali ka samu kai megawatt 50, ka fita ka zo ka je ka samu ɗan kasuwa kamar Dangote, ka ce mai, to muna da electricity, na baka guarantee 24 hours electricity, I want you to come to Kano State and invest. Zai zo ya investing wallahi. Ko nawa za ka caje shi haraji, zai zo ya yi. I want you a Jigawa State, muna da matsala na, a Jigawa State muna da manoma suna noma kayan miya kamar su tumatir, tattasai da attarugu. Don Allah ka zo Jigawa State, za mu baka fili ko da bashi ne, za mu baka fili ko da rent ne, za mu baka fili ko da na siya ne ka siya. Sannan za mu baka wuta 24 hours, sannan za mu caje ka haraji ɗan kaɗan. Kawai sharaɗinmu shi ne ka zo ka buɗe babban kamfani da zai ɗaukan mana ma'aikata 10,000, 15,000, zai gayyato mana baƙi 50,000, 30,000, zai ƙirƙirar mana ƙananun sana'a ta dalilin wannan kamfanin.
50,000, 60,000. Ka gani in Jigawa ba ta ci gaba ba. Idan ka samu kamfani ɗaya da zai ɗauki ma'aikata 10,000, sai ka ce to ka ɗibi 'yan Jigawa 6,000, 4,000 ka ɗibi wanda ba 'yan Jigawa ba. Idan ka ɗibi 'yan Jigawa 6,000 nan, an rage ma zaman banza, an ɗibi ma'aikata. Wannan 4,000n da za a kirawo baƙi ne, kusan sama da rabinsu za su zo da iyalansu. In suka zo da iyalansu kuma, a wurin 'yan ƙananun 'yan kasuwa za su yi cefane, a garinka za su karɓi haya, a garinka za a sa su karatu makarantu, a garinka za a yi waye. Ka ga kamfani ɗaya ya jawo maka arziki mai tarin yawa. To abin da muka rasa a arewa kenan. Power plant, don Allah ku yi power plant. 'Yan kasuwanni manya-manya su zo su sa hannun jari a jihohinmu na arewacin Najeriya. Mun gaji da wannan zama haka da Allah. Kano, Abba, Uba Sani, Modi, Ahmed, wannan Dauda, ga kunan gwamnonin nan, Zulum da waye, duk dan girman Allah ku yi. Ni na ma kasa ma ambaton wannan gwamnonin gaba ɗayansu. Dan Allah ku fito ku ceci arewa. Kowace jiha ta yi power plant. Ku ga yadda tattalin arzikin jihohin nan kaf zai ɗaga. Mu huta da gani-gani da ake mana. Ƙwaƙwalwan aka fi mu? Tunani aka fi mu? Amma me zai sa mu kullum sai dai ƙorafi, ba za mu yi aiki ba? Gwamnoninmu sun gwammace su yi ta faɗa, suna zuwa suna fenti da gadoji da tituna. Ga abin da muke so. Kamfani ɗaya aka zo aka yi babba, wallahi alkhairan da zai jawo Allah ya yawa da su. Sannan wannan power plant ɗin zai taimaka a samu ƙarin tsaro. Muna fama da matsalar tsaro. Aka samu wutar lantarki ya je ko'ina, wallahi mutane za su samu ayyukan yi. Ko ba kamfanonuwa, wallahi al'ummar gari ayyukan yin da za a samu za a yi mamaki, za a yi mamaki. Ta'addancin nan wallahi majority rashin aikin yi ne. Mutane ba su abin da za su sa a baki. Kidnapping, daba da sauransu, wallahi duk zai ragu. Gwamnoninmu, ku taimaka don Allah ku ji wannan kira. Mun gode. Assalamu alaikum.